A yi haƙuri da abin da zan faɗa. In ka je daji, zirganiyar dabbobi ta fi ta nan tsari. Ababen hawa har ta kan hanyoyin tafiya da ƙafa suke bi.
Muna iya bakin ƙoƙarin, yallaɓai.
Kuna yi?
Eh, yallaɓai.
Ta yaya?
Muna ƙaro adadin motocin sa ido da kuma hanyoyin tafiya ɗaya. Sannan kuma muna ƙaro adadin fitilan bada hannu, yallaɓai. Ga kuma tallukan sanarwa da wayar da kai.
To tara fa?
Yallaɓai.
Kwarai, tara. Nawa ake shan mutane?
In muka kama mutum ba lasisi, rufi 500 muke shan shi tara. Mashin kafi babur da mota.
A mai da shi 10,000.
Yallaɓai.
10,000.
Tsallake layi kuma 1,000.
Daga yau 20,000 ne.
Amfani da waya yayin tuƙi 1,000 ce, yallaɓai.
Musa 25,000? Eh, 25,000.
Tukin sakaci da ganganci rufi 1 ce tarar.
30,000 daga yau. Kuna turo mu jadawalin laifukan da sabbin tarar, daga nan sai mu aiwatar da mai ma suna abin?
Uga, yallaɓai.
Za mu zartar da umarnin gwamnati.
Yallaɓai, ya kamata mu yi nazari akan wannan, sai mu tattauna tare da kowa, yallaɓai.
Kan yanzu ba abin da kuka yi ta yi ba kenan? Hakan ya kawo wani sauyi?
Amma zai kyauta a sake tunani, yallaɓai, ta yadda mutane za su tsorata, yallaɓai.
A 'yan kwanakin da na yi a nan ban ga alamun hakan ba, Malam Srivatsav. Tsoro. Muna zaune ne a cikin al'umma wacce ba ta taɓa sarrafuwa sai da tsoro da kuma tilas akan abin da ya dace.